Ta ita ce akwai kakar mu da ta mutu a kan aikin bokanci. So akan da ya haka mutu. To shi da suke suna roƙa mata rahama, shi da suke tambaya malam ci gaba da roƙa mata rahama ba zai zama laifi tsakanin su da Ubangiji su ba. Sai kuma mahaifiyarsu can wasu daga cikin ɓangaren dangi kusan kashi 70 suna son mahaifiyar ta ci gaba da aikin kakar ta bari. Ita kuma ta yi ruwa ta yi tsaki ta dawo da ita mahaifiyarsu gidanta. So kasantuwar sun samu mijinta sun zauna da mijin sun tattauna, mijin ya goyi bayan su, shi da suke ganin kenan mijin biyayya ne ta ba da mahaifiyar ta koma can domin ta taimake su ta ci gaba da aikin mahaifiyar, ko su nan ba za ta yi mijin biyayya ba, gara ko rabuwa da su tunda a gidanta da yake zaune. Wannan tambayoyi take nan insha Allah. Sai ne na ƙarshen yake cewa ana bid'a, ana cewa dukkan bid'a ɓata ne kuma dukkan ɓata wuta ne. Kowace irin bid'a ce mutum na yake shiga wuta, ko akwai wata bid'a da ta shiga wuta wacce sai dai zama laifi tsakanin ka da Ubangiji? Assalamu alaikum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba, wanda yau ita ce ranar uku a wancan wata da ke wata 21 ko? Yau muna 21 ga watan shida shekara ta 1445. Da yau ita ce ranar uku ga watan ɗaya ko shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Ghifari da ke nan Kuki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyyatu ala manhajin ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba mace ba, wannan shi ne darasi na 86, darasi na 86 a cikin wannan littafi. Kafin mu ci gaba, daga cikin yan uwa mata akwai da take tambaya cewa mahaifiyarsu ko kakarsu, kakarta ta mutu akan aiki na bokanci ko akan tsafi da shirka da sana'ar bokanci, kuma suna yi mata addu'a da nema mata gafara. Ko wannan shine abin da suke tambaya, su ci gaba ko su tsaya. Babu ko shakka, Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Tauba ya yi hani a nema wa mushriki gafara. Ana gano wannan ko? Karanta wannan aya: at-ta'ibuna al-abiduna al-hamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'ruf wan-nahuna 'anil munkari wal-hafizuna li hududillah wa bashiril mu'minin. Haka da ko? To har dai kaje da Allah ta'ala yake yi hani cewa kada a nema wa mushrikai abin nan,
Ma kana lin
wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena, farko aya da kasu kama. Ma kana lin nabi, baya halatta ga annabi Muhammad wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani da annabi Muhammad, an yastaghfiru lil mushrikeena, su nema wa mushrikai gafara. Baya halatta, Allah ya hana. Umarni daga sama, nan ne yake cewa umarni daga ina? Domin amrun ne ilahi. Baya halatta ga annabi Muhammad, baya halatta ga manzo ya nema wa mushrikai gafara. Haka nan baya halatta ga duk mai imani ya nema wa mushriki gafara. Sai Allah ya ce walau kanu Ko da ƴan uwa ne na jiki, kamar irin kakan nan taki. Ai ƴan uwa ce ko? Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bayan ya tabbata cewa wuta za su. A ƙwarai kuwa, duk wanda ya mutu a shirka wallahi wuta zai shiga. Ko da liman ne. Wallahi duk wanda ya mutu yana shirka wuta zai shiga. Dan ya mutu arni. Kuma wallahi ko da liman ne. Kawai kuna bin mushriki sallah ba ku sani. Ko da limanci ne inda ya mutu mushriki. Manzon Annabi Muhammad ya ce idza mararta bi qabri mushrikin fabashshirhu billahi. Idan ka wuce ta kabarin arne kafiri mushriki, Annabi ya ce kai masa bushara da wuta. Sai ina ma bushara, jikinka zai gaya ma. Ko ba haka ba? Za ka sani. Ba dai Allah ka haɗa da wani ba. Don haka baya halatta a nema wa mushriki gafara. Kowane ne kuma ko mun kusancinsa. Wannan haramun baya halatta. Don haka ‘yar uwa, idan kina ji na, daga yau wannan kakar taki da ta mutu a sana'ar bokanci, kar ki sake nema mata gafara. Ki ja bakin ki, ki amfani da yawon ki ki istighfari. Ki ji da kanki, wancan ta riga ta halaka. Allah ya tsare mu daga halaka. To yanzu ga wata sabuwar halaka. Ana son a cusa mahaifiyarki a cikin shirka da ta gado daga kakarta. Bi ma'ana ta gaji kakarta a wajen bokanci ko? Ita waccan ta mutu a bokanya, ita ma mahaifiyarki ta mutu a ne a bokanya. Duk wani abin da za ki iya yi na ki taimaka wa mahaifiyarki ki yi wajen ganin bata shiga wannan sana'a. Ko da gidanki ake zama, ko gidan mijinki ake zama, ba bambanci. Da zama a gidanki da zama a gidan mijinki duka aure ne. Amma dai ki sani, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Yanzu mijinki yana neman ya ɗau mamanki ya maida ta a inda za ta zama boka ta gaji mahaifiyarta. Ya halatta bai halatta ba, kada ki yarda, ko da abin zai kai ga mutuwa aure. Gara mutuwar aure da rabuwa da tauhidi. Ana ganewa? Gara mutuwar aure ki tsaya akan addini. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون. Ko ba haka ba? Allah ya buga wa masu imani misali da matan Fir'auna. Id qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna. Allah ka gina min gida wurinka aljanna. Ta yadda duk wani bala'i ta tunkare shi, domin ita gidanta nan ne masdarin shirka, nan ne tushen bala'i, amma ta yadda ta fuskanci duk wani ƙalubale don ta kuɓuta a lahira. Don haka ma yanzu ta sallama duniya, ta yadda ta rabu da duniya, ta yadda ta rabu da daɗin duniya, ta yadda ta yi wa mijinta Fir'auna ta waye ta daidaita da Allah. Sai Allah ya buga mana misali da ita. To ke ma yanzu wannan misalin ya zo kai. Allah ya ce masu imani mun buga musu misali, matar Fir'auna da take ƙarƙashin gingime mai mushriki wanda ba yake cewa shi Ubangiji ne, abin bauta. Matar ta saba masa kuma ta yadda da duk wata hukuma da wani mai ake cewa takunkumin kariyar arziki da za a sanya mata. Allah ce to ina muku misali, ku ɗauki izina daga wannan mata. Wa daraba Allahu masalan lil ladzina amanu imra'at fir'aun إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Idan ka ɗauki wannan to ya ishe ka misali, don babu wani misali da za a ba ka irin misali ko. Don haka idan ‘yar uwa tana ji na, ki tabbata ba a halakar da mahaifiyarki ba. Kila mustawa matsayin ilimin mahaifiyarki bai kai naki ba. Abin da kika gane kila mahaifiyarki ba ta kai ga ta gane shi ba, to yanzu mahaifiyarki na buƙatar taimakon ki. Ki tabbatar kin raba ta da me? Da shirka qadarul istida'a. Kuma ki ƙoƙarin gamsar da mijinki ya fahimci cewa halakar da mahaifiyarku za a yi, ya fahimci cewa wannan abin fa Allah ne baya so. Ki iya ƙoƙarin ki, in ya gane to, in bai gane ba ke ki tsaya kan gaskiya, kamar yadda matar Fir'auna nan ta saba wa mijinta, ta saba ta tsaya kan me? Kan gaskiya. Daga nan Allah ta'ala ya yanke abin da zai yanke. In Allah ya sa auren ya mutu, wa man yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wallahu a'lam. Wannan shine ko? Akwai wani To, ita wannan bid'a da ake ta magana, bid'a bid'a.
Guda.
Tabbas akwai lugawiyya, akwai bid'a. Duk abin da ake zaka ce linguistic definition, wato ta'arif lugawi, akwai kuma ta'arif shar'i. Idan aka ce bid'a a ɓangaren shari'a, shine abin da mutane suka ƙago a cikin addini, ko ƙari ko rage. Ana ganewa? Wannan shi ake magana bid'a. Mutum ya ƙago wata ibada. Manzo sallallahu alaihi ya zo ta da a Madina, Yahudawa suna da tsare-tsaren su na yin idi da sauransu ko? Sai ya ce kada abdalallahu lakum bihima yawmani, wanda Allah ya canja musu, ya canja muku kwana biyu daga wancan bikin nasu, shine yawmul idi na alfitr da yawmul idi al-adha. Kenan a musulunci idi nawa ne? Eh, guda biyu ne. Idan aka samu wani ya kago idi na uku, sai a ce yayi ƙari a cikin me? A cikin shari'a. Mun fahimta? Sai a ce yayi bid'a. Shine man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, wanda ya kago wata ibada cikin musuluncin nan wanda da ba ta ciki, za ka ce me? Fa huwa raddu. An me? An mayar masa. Tunda annabi ya iyakance idi da muke da shi, idi ne guda nawa? Guda biyu, idul fitr da idul adha. Idan wani ya karo na uku, ya zama me? Ya zama bid'a. Haka kowane ɓangare ana iya samun bid'a inda ibada, sai a ce wannan yayi bid'a. Amma aka ce bid'a lugawiyya shine ka kagi wani abu wanda da ba shi. Misali, faɗin Allah ta'ala da ce manzon shi Annabi Muhammad ya isar mana da sako, qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, ka ce musu ba ni ne farkon manzo da aka ainihin kawo a kafin ni akwai mai manzanni. Ma kuntu bid'an min ar-rusul, ba ni ne farko ba. Muna gane wannan abu. Akwai wannan kalmomin zaka samu cikin Qur'ani. Yare, misali za a ce su fanka, kamar da muke ganin ‘yan bana bakwai suna cewa kafin ma annabi bai sallah kan kafin. Haka ne? Annabi bai sallah kan kafin ba. Eh, ba fanka, ba kaza, ba speaker, annabi bai kaza, bai kaza ba. Wallahi wanda yake wannan magana shi kansa ya san wawa ne. Ana ganewa? Duk wanda ya ce annabi bai sallah kan kafin ba, don haka sallah kan kafin bid'a ne, shi karan kansa ya san wawa ne shi. Sannan yana wautar da hankulan wawa. Wautarsa ɗaya da mai cewa ina annabi ya hana. Duk wanda ya ce maka ina annabi ya hana, ya ɗauke ka kai ɗin wawa ne. Asali ba inda annabi ya hana muke nema ba, inda aka aike mu neman inda annabi ya hana. A'a, aslan shi ne ina annabi ya yi shi ne addini. Ko ba haka ba? Da can ba a yin addinin ne, sai annabi ya zo da addini. Idan ya zo da addini, yanzu shi zai zo da kaifiya yadda za a yi addini. Misali, ba sallah, ba a sallah, sai annabi ya zo da sallah. Da ya zo da ita, sai aka gane cewa biyar su ne farilla. Ko ba haka ba? Wani ya tambayi annabi cewa ya Rasulullah, ya kake gani idan na shaida ba bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle kai manzon Allah ne, na takaita a sallah biyar ɗin nan, na azumin watan Ramadan, na ya hajji ne, ya ce na tsaya kan wannan, walam azid ala zalika, ban yi ƙari akan wannan ba, a adkhulul janna, zan shiga aljanna? Qala na'am. Annabi ya ce ni za ka shiga aljanna. Ana ganewa? Sannan sai ya zo da annawafil. Shi ba annabi ya zo da shi. Jama'a, muna gane wannan? Daga cikin nafilolin da ya zo da shi, salatu duha, salatu, ga sunan istikara, ga sunan da yawa, duka suna babin mai annawafil, duka ya zo da su. Sai kai ka kirkiro taka sallah da ba a san da ita ba, da aka tambaye ta ita kuma wannan sallar ina annabi ya koyar da ita, sai ka ce a'a, a nuna maka inda annabi ya hana ita. Idan da duk yawan sahabbai, ko da wanda suka je Badar, kowa ya kirkiro irin tasa sallah, idan ɗaya ya tambayi ɗaya annabi ya koya maka, sai ya ce a'a, kawai na ga ya dace ne in yi. An gane ai? To za mu samu kala kalan salloli babu kan gado. In aka je dawafi, kala kala babu kan gado. In aka je azumi, kala kala babu kan gado. Ashe kenan al'aslu, asali shine at-tawakkuf, ka tsaya sai an ce ka yi kai.
Kaga yanzu wannan ya zo yana tambaya akan abubuwan da ya sani na shari'a. Don haka mutum ya zo ya duba ce fanka, annabi bai sha fanka ba. A wannan zamanin don Allah, idan da annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rayuwa, annabi zai riƙa tafiya hajji a ƙasa? Zamanin sa da annabi zai hijira daga Makka zuwa Madina, a kafa ya tafi ko ya hada da abin hawa? Ya hada da abin hawa. Mun ji ma inda aka daure masa abin hawa guda biyu da shi da Abubakar. Kai ba wannan ba ma, sai da annabi ya nemo masanin hanya, duk da ana mai wahayi, sai da ya nemi masanin hanya. Ai Allah ya ga dama ya masa wahayi ga wuri kaza amma sai da ya nemi dalili. Dalili shine masanin sahara, masanin hanya. Yana tafiya da shi ce a'a abinan, a'a abinan, a'a ka abinan, saboda shine khabir bil amr. Da aka je wajen yaƙi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya aje sojojin sa inda za a yaƙi. Wani ya ce, ya Rasulullah, Allah ne ya umarce ka cewa mu tsaya a nan? Ya ce a'a, ni ne na ga cewa mu tsaya a nan. Sai ce to tunda yanzu ba wahayi, ba a ce a yi ko a bari kan wannan ba, to ga shawara. Tunda Allah ya yarda a shawara, ba shawaru. Sai ce to ga shawara, a matsayina na masanin yaƙi, mu sa ruwa a bayan mu ta yadda ma abokan karawa mu ba za su samu ruwan sha mu kuma in an kafsa an kafsa mu je mu sha ruwa. Kuma aka ɗauki mai shawararsa kuma aka samu nasara. Kaga duk irin waɗannan abubuwan suna nan. Lokacin Salman al-Farisi a matsayinsa na injiniya masani, da aka yi wa annabi ƙawanya nan, munafukai sun saba, suna wa annabi wato zagon ƙasa. Yahuda sun saba alƙawari, ga kuma ai wa annabi taron dangi. Salman al-Farisi ya ce to ina da shawara, in yaƙi ba za mu iya ba, ga yadda muke a garin mu. A matsayin shi na injiniya, me ya kamata? Ya ce mu tona ramin da doki bai iya tsallakewa duk tsallansa, mutum kuma in ya shiga bai iya fitowa haka. Dole su gaji su tsaya a bayan gari, in abincin su ya koma ya kare za su koma. Annabi bai karɓi wannan shawara? Ya karɓa, ba a amfani da ita ba. Yana karɓar shawara. Yanzu inda wahayi ya zo ya ce a'a ga yadda za a yi, shawarar Salmanu za ta samu shiga, shawarar wancan za ta samu shiga. Bai yiwuwa ka ƙirƙiro ibada. Bid'a tana shiga ne a babin ibada. A ibada ne bid'a take shiga. A wajen ibada mutum ya ƙago abin da shari'a bata san shi ba, ya sanya shi a matsayin wata ibada da idan an yi ana samun lada. Abin da ba ku so mu faɗa kamar maulidi. Ko ba ka ba? Mu ba maulidin nan muna son shi kuma muna so mu yi kawai a gamsar da mu daga inda ya fito. Mu ma muna son shi. Ba magana annabi ake ba, ai mu ne na annabi, mu ne masoyan annabi. To idan aka ce za a yi wa annabi hidima, ai mu ne gaba. Mu matsalar mu guda ɗaya, ba mu yi sai mun ga inda annabi ya ce a yi. Sallar da muke yi mun gano ta, sallu kamar ra'aytumuni. Azumin da muke yi mun gano shi, hajji ma to khudu anni manasikakum. To amma shi wannan maulidi sai ya ce to ina annabi ba dalili. A'a, ina ya ce a yi sallah? Ya ce abin nan sallu, ku yi sallah kamar ra'aytumuni usalli. To ina ya ce ku yi maulidi kamar yadda ku daina yi? Babu wurin. To ba shi addini. Kuma a ce mai ahalari garinsu daban da mai kawai garinsu daban da mai ishmawi, duk babu wanda ya gano babu maulidi sai kai, sai ka iya shi. Duk ba su gane ba, sun yi babin fitsari, babin bayan gida, babin aswaki, babin kaza, babin tsuntuwa, duk su manta da wannan abu muhimmi. Kai ka san bid'a ce wasu. Ana ganewa suna nan bid'o'in da yawa, hatta ana samun salloli na bid'a. Menene sallar me suke cewa? Ko ta sallah da ake yi, a ta yi, a ta yi. Yawa ga sunan salloli na bid'a ba su da asali. Jama'a, mu riƙa bambance fanka da kafet. Wannan gidadanci ne ka ce fanka da kafet, annabi bai amfani da kafet. Abu mafi tsada zamanin manzon Allah shine taguwa. Taguwa. Raƙumi, annabi ya hau raƙumi. Kuma raƙumi ma mai kyau ya hau, lafiyayye. Idan yanzu annabi yana da rai, kun ga jifa-jifan nan, wallahi su zai hau. Dan ba a taɓa ba annabi zaɓi abu biyu ba face ya zaɓi mai zama.
Sai yanzu ka ce mun ka je maka a ƙasa, ni baka ruge ni. A ni ba zan je maka a ƙasa ba. Ko da nan. Kuma ba zan je a keke ba. Ta zuba. A ɗora na jirgi. Ina sama. Ana gane ba ai. Ina sama ina shan AC. A haba. Ina sama ina shan AC. Ina tasbihi ga Ubangiji. Ko ba haka ba? Ina sama ga AC, ga ruwan sanyi, ga shayi, ga tasbihi. Sai ka ga al'amura sun miƙe. Manzon mu Annabi Muhammad bai taɓa zaɓa wa al'ummar sa wahala. A ce an ba Annabi zaɓi ya zaɓa wa al'umma shan wahala, bana Annabi bai taɓa yi ba. Sai dai kawai idan mutum yana da son zuciya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya tsare mu daga son zuciya. Don haka dai wannan shine a taƙaice, ina ga sai mu wuce wurin karatun mu. Wato mutane waɗanda abinda nake fahimta a irin waɗannan duk abubuwa, idan mutum ya rasa abin da zai faɗa sai ya kawo rudani domin ya san waɗanda ke biye mashi ba sa karatu. Jama'a, ku riƙa zama wurin karatu. Allah ya dora mu kan daidai. Kar ku manta muna magana ne akan al-mafahimul khafi'a allati rabba alaiha shabil muslim, ko sai aka ce qawluhum bi anna kullu mujtahidin yusib, ko cewa duk wanda ya ijtihadi to ya dace. Ba nan muke ba? To a karkashi za mu tashi an masjidilatu, haka ne? A ƙarƙashin wannan ai satin da ya wuce ma karatu ai ba yi yawa. 85, darasi na 85 shi ne duk abubuwan da muka yi ta bayanai a kan wanda suka taso har ma karatu ya wuce. Wurin da inda 85 yake nan 86 wuri ɗaya ne. Amma masjidilatu, ina ga shi ne kuka da za mu tashi. An ga wurin? Wasu malamai suna kafa hujja ala anna al-haqq muta'addid, ba na ake ba cewa ai duk gaskiya kala kala ce, duk wanda ka ɗauka ta yi gaskiya kala kala. Ana ganewa wai gaskiya kala kala ce, ta yi wannan yana kan gaskiya, wannan yana kan gaskiya, kuma su saba. A in dai duka suna kan gaskiya ba za su saba. Da akan magana ɗaya za ka same su. Ba laifi ba ne ka samu ɗaya yana kan daidai, ɗaya yana kan kuri. Ana ganewa? Amma duk wanda ka ɗauki maganarsa tunda ba yayi ba ne akan son zuciya sai ka samu lada. Kun gane bambancin? Mutane ne suka baka magana daban-daban. Malamai, wannan ya faɗa maka tasa fatawa, wannan ya faɗa maka tasa fatawa. Daban-daban. Sai ya zama ɗaya daga cikin malaman yana kan daidai akan fatawarsa, ɗaya yana kan kuskure akan fatawarsa. Ana gane wannan aiki. Amma dukansu babu wanda ya maka fatawa da sarari. Ya yi ne da iya abin da yake wurinsa na ilimi. Shi ne magana istidlali, kafa hujja da cewa ai gaskiya daban-daban ce. Suna kafa hujja da magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yusalli yanna ahadun al-asra illa fi Bani Qurayza. Wancan dogon tarihi za ku tuna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbai zuwa ga Banu Quraiza. Banu Quraiza su ne wanda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam saba alƙawari, ko? Annabi ya ce sahabbai su je a kai musu hari, kuma kar ma a yi sallar la'asar sai an je Banu Quraiza. Ba haka ake ba? To wannan kalma da Annabi ya faɗa ya ce la yusalliyanna ahadun al-asra illa fi Bani Quraiza, kada wanda ya yadda ya sallar la'asar face a cikin garin Banu Quraiza. A kaga umarni ne, kar wanda ya sallar la'asar sai a garin, bi ma'ana la'asar taimako a garin. Wannan ita ce fahimtar wasu. Ku yi sauri la'asar taimako a garin Banu Quraiza. Wasu kuma sai suka fahimci cewa ko la'asar ta yi kada a tsaya sallah sai a garin Banu Quraiza. Yanzu kenan waɗannan ɓangare biyu na sahabbai sun samu bambancin fahimtar maganar manzon Allah. Kuna ganewa? Yanki na farko sun fahimci maganar Annabi, sun fahimci maganar Annabi a matsayin me? Yanki na farko sun fahimci maganar Annabi a matsayin umarni kada a yi sallah sai an je Banu Quraiza. Idan ba a je Banu Quraiza ba, kada a kuskura A yi sallah kada. Jama'a, muna gane wannan? Sai an je. Wasu kuma a'a, suka ce abin da ake nufi a yi gaggawa a ruga da gudu a je a yi sallah a can. To wane ne ke kan daidai? Ana gane magana? Yake cewa fa adraka ba'dhum al-asra fi tariq. Wasu daga cikin sahabbai sai sallar la'asar ta same su bisa hanya. Mu gane magana. Yanzu abin da ake gudu ya faru. Annabi ya ce kar a yi sallah sai a Banu Quraiza. Haka ne? Kada a yi sallar la'asar sai a Banu Quraiza. Yanzu kuma ga lokacin sallah ya yi, to kuma ba a kai Banu Quraiza ba. Yanzu ya za a yi? Eh? Waye zai ba mai da za a yi? Ya kenan za a yi? An ce kul kar a yi sallar la'asar sai an je mai Banu Quraiza. Kuma ga la'asar ta yi. Inna salata kanat alal mu'minina. Sallah kuma Allah ya wajabta ta ga mu'minai, yana ba ta lokaci, wato ya sanya mata lokaci. Da lokacin sallah ya yi, to za a yi. Jama'a, mun fahimci matsalar? Shi yasa ko da wajen fahimtar nassi, ba yadda za a yi dan kana ta tsini kana kala ka ka iya fahimtar Qur'ani ba tare da fahimtar magabacin ka ba, ba zai yi. Jama'a, muna ganewa? Ba ka iya fahimta sai tare da ainihin fahimtar magabata. Wannan daga cikin abin da ke bayan ta tsini wahala. Dan Kala Kato. Allah shi ne tabi. Fa qala ba'dhum, da inda fahimta ta fara fitowa. Sai wasu daga cikin sahabbai suka ce nusalli, ko a suka ce la nusalli hatta na'tiyahum. Wasu suka ce ba za mu yi sallah ba sai mun isa garin. La'asar ta yi, amma ba za mu yi sallah ba sai mun je garin. Kuma sun san waccan aya, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Dalilin su shine wannan karan annabi ya ba su dama kada su yi sallah sai sun je Banu Qurayza. Mun gane magana? Ina so mu fahimci magana da kyau. Wa qala ba'dhum, wasu daga ciki suka ce bal nusalli, a'a, za mu yi sallah. Yanzu an samu ne? An samu saɓani. Idan da mu ne, sai wasu su ƙirga wasu a yan bid'a. Kana cikin sunna ba, dan kawai an saba da kai akan wata mas'ala, duk inda aka yi daidaito da kai bai mai da kai ahli sunna. Wallahi akwai buƙatar ka karanta littafin Rifqan bi Ahli Sunna ya ahli sunna. Ku riƙa tausaya wa juna ko ahli sunna. Ka karanta Adabul Khilaf. Don kawai ka yi saɓani da mutum, daga kun yi saɓani kawai ya zama dan bid'a. Saɓani guda shi ke na zama dan bid'a. Wasu kuna ganin sunnan nan kayan su ne, suna iya koran kowa. Matsalar da ake samu ke. Sunna ta ce zan iya koran wanda na so. Jama'a, muna gane wannan? Sai mutum ya duba gingime man malami na duniya sai ce dan bid'a ne. Wanda ma tara kunsa da rashin kunyar sai kai sai ce khawarij. Malam, wannan zamani abin da manzon mu Annabi Muhammad yake faɗa cewa ƙarshen duniya fitintunu za su yawa. Fitintunu, wannan su ne fitintunu. Yaro ƙarami, yaro ƙarami da wuce shekara 25 ba, duk ya bid'antar da abokan babansa malamai waɗanda suka yi ɗalibtaka tare da ubansa, duk ya ce ‘yan bid'a ne, shi yanzu shi ne malami, shi yanzu shi ne Ahlus sunna. Wannan ba daidai ba ne. Hadisi ɗaya annabi ya faɗa wa sahabbai kuma suka yi saɓani a kai. Mu tsaya mu kalli abin da ke. Ina son mu ɗauki darasi a nan, domin amfanin karatu shine me ka gane da me ka tashi. Ko ba haka ba? Me ka gane? Wannan karatun da kuka muna yi, idan ba zai shiga cikin aiki ba, bai da amfani gare mu. Ko ba haka ba? Bai da amfani. Yanzu ai ana karatu, amma mafi yawa karatu ne na jayayya. Wanda manzon mu Annabi Muhammad ya ce man ta'allama li arba'in, wanda ya karatu don abubuwa huɗu, adkhalahu Allahu ta'ala. Allah zai tura shi a wuta, Allah zai shigar da shi wuta. Daga ciki Wanda ya karatu kadai dan yayi jayayya da malamai. Don yayi mai jayayya da malamai, malam wani bai iya tajwid ba. Shi ma malam wani mun gano dan bid'a ne bai ma iya nahwu ba. Ikon Allah. Idan da za mu ci gaba da zagin na gaba da mu, idan na baya da mu suka zo, da za su mana zagin mu su cin mutuncin mu su. Shi ko Alqur'ani yana cewa wallazina ja'u min ba'di yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Haka ne, wallazina ja'u min ba'di, wa'anda suka zo bayan sahabbai suna cewa rabbana ighfir lana, ya Allah ka gafarta mana, wa li ikhwanina, ka gafarta wa ƴan uwanmu alladhina sabaquna bil imani, waɗanda suka riga mu a wajen yin imani, sun riga mu musulunci, a hannunsu muka koya. Ashe na baya ba zagin na gaba yake ba, me yake masa? Addu'a da fata alheri. Ana ganewa? Sai malam ka zo ka tadda mahaifinka ya auri mahaifiyarka an haife ka, ka gode wa Allah da ya haife ka ta hanyar aure, kuma ka zo ka samu ya tsoma ka a musulunci, ga wani ce na bautar gunki, duk wannan baban ka gode wa Allah ba ne. Jama'a muna fahimta? Sai kuma ka ce babanka jahili ne, ko jahili ne a bakinka za a ji in dai kai ɗan arziki ne, ko da baban naka jahili ne, ai baban ka ba jahili ba ne, tunda ya gane muhimmancin aure ya auri mahaifiyarka, auren sunna aka haife ka, ai ba jahili ba ne, kai ne dai jahili, kai ne jahili, baka gane ba. To Annabi Musa da aka ce a tattakhiduna huzu'a, aka ce mishi izgili kake mana, qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Ce kai ce a'udhu billahi, Allah ya tsare ni in zama irin cikin jahilai. A ce ina ai izgili sana'ar jahili ce. To ka zo kana babanka izgili wai jahili ne, ka san shi babanka jahili ne, kai kuma ba sakarai ne kai kowawa, wanda suna dace da kai. Matasa, a yi a hankali a nema albarka, a yi a hankali matasa a nema albarka. Ba wanda zai ci gaba a kowane ɓangare, ko gidan karatu, ko gidan neman kuɗi, ko gidan siyasa, kowane gida kake, inda Allah ya aje ka, in ka ce za ka ci mutuncin na gaba, ba za ka kare lafiya ba. Muna ganewa? Shi yasa mu kullum muna maraba da wanda zai ce ga kuskuren ya taimake mu. Kaga dai magana ce annabi ya faɗa, amma wajen fahimtar maganar an saba. Majamu'a, taron jama'a da ya ba wannan umarni, kada wanda ya sallar la'asar sai ya je Banu Quraiza, sai a Banu Quraiza. Wasu suka ce to yana nufin ko lokacin sallar yayi kada mu sallar sai mun isa, haka yake nufi. Wasu suka ce a'a, yana nufin duk yadda za a yi mu yi gaggawa mu tabbatar la'asar ta mana a Banu Quraiza. To kuma sai sallah ta zo, wasu suka ce to mu za mu yi sallar, wasu suka ce a'a, mu ba za mu yi sallah ba sai mun kai. Ba wanda ya kira wannan bid'a. Falam yarudda minna zalika, haka ne? Falam yarudda minna zalika. Eh, fa dhukira zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, aka ambata wa annabi haka, falam ya'naf wahidan minna, babu wanda annabi ya nuna ya ce ne. Bangare biyun gaba ɗaya, babu wanda annabi ya ce yayi ne. Waɗanda suka yi sallah nan take ba su yi la'asar a Banu Qurayza ba, annabi bai ce sun yi laifi ba. Waɗanda suka bari sai da aka je Banu Qurayza ɗin, annabi bai ce sun yi laifi ba. Babu wanda annabi ya ainihin wato a ɗora masa laifi. Qala al-hafiz wa kenan? Ya?
Ibn Hajar al-Asqalani.
Ai da kaji an ce al-hafiz aka shiru, malam ana nufin Ibnu Hajar al-Asqalani. Inda aka ce al-hafiz, idan sauran za a ce qala al-hafiz az-zahabi, qala, za a kira sunan shi. Amma da an ce qala al-hafiz aka shiru, ana nufin Ibnu Hajar al-Asqalani, Allah ya masa rahama. Kaji mutane suka samu albarkar iyayensu. Ibnu Hajar, dalilin da aka kira shi ma Ibnu Hajar, mahaifinsa lebura ne mai ɗaukar dutse. Lebura da ko yake na dutse, sai ya ɗauki dutse ya tattara a biya shi. Sai aka mai da sunan shi. Bala in kana bibiya abubuwa sai ya gane cewa mu ba Ba mu ma dora ka hanyar ba. Abinda waɗancan suka yi. Allah ya gyara zuciyarmu. Wannan magana Ibn Hajar zai tanka a cikin ta, zai ce wani abu game da ita, tunda masu abin da bari mu saurare shi ko ya ce thumma istidlala bi hadhihi alqissati. Idan mutum ya kawo wannan kissa a matsayin hujja ala anna kullu mujtahidin musib, cewa tunda waɗannan guda biyu babu wanda annabi ya ce yayi laifi, kenan ya nuna duk wanda ya ijtihadi yayi daidai, ya dace. Sai ce to kafa hujja da wannan kissa a matsayin duk wanda ya ijtihadi yayi daidai ko alal itlaq kai tsaye, ya ce laysa biwaqi'i, magana daidai ba fito ba cikin magana, ba daidai ciki. Yanzu tabbatarwa yake ko korewa yake? Eh? Korewa ne, ba tabbatarwa yake. Ai magana da muke kanta, masu kawo hujja cewa idan mutum biyu suka saba to kowa na kan daidai, duk wanda ka ɗauka haka ne. Wannan magana ba a karatu dai, a karatu ba haka. Idan aka samu mujtahidai guda biyu, akwai mujtahidun musib, akwai mujtahidun mukhti'un. Akwai wanda ya ijtihadi ya dace, akwai wanda a ijtihadinsa ya yi kuskure. Shine idan mai ijtihadi ya yi ijtihadi fa asaba falahu ajran, haka ne? In kuma ya khata fa falahu ajrun. Muna gane ba? Amma ba za ka ga kenan ijtihada fa akhta, ya ijtihadi ya kuri, wancan kuma ijtihada fa asaba, kaga ba ɗaya ba ne. Idan wa ce anna kullu mujtahidin musib, kowane mai ijtihadi in ya ijtihadi ya dace. To shi Ibnu Hajar sai ce wasu na kafa hujja da waccan kissa ta wato Banu Quraiza din can, cewa duk wanda ya ijtihadi, tunda ɓangare biyu sun yi ijtihadi, wayanda suka tsaya suka yi sallah ai ijtihadi, haka ne? Wayanda suka ƙi yin sallah sai da suka bi su ma ijtihadi. To yanzu kowane mujtahid cikin su biyun ya zama musib, ba dai wanda annabi ya ce yayi ne, kenan kowa ya daidai? Ki tambaye ku, wane ne daidai a ciki? Duka sun yi daidai kenan?
Dukan sun yi daidai.
Na'am.
A duka sun yi daidai malam.
Na'am.
Da ba su daidai ba da manzon Allah ba zai kare su.
Eh, wanda zai ba mu amsa ya ba mu ma'addali.
Manzo Allah ya tabbatar ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce duka sun yi daidai?
Saboda duk kowanne ya faɗi, amma ko ba wanda aka ce mai kai baka yi ba, wanda kuma aka ce mai.
Dai mun ji hujjar ka, za mu da kanta. Na'am.
Akan wakala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a yi sallar da asar sai an isa wannan gari. Kuma lokacin sallar da asar sun yi ƙoƙari sai da suka isa cikin garin su suka sallah. Saboda su ma su ne suke akan gari.
Wanda suka bari sai da aka je garin.
Sai da suka je garin.
Wanda su suka yi sallah, suka tsaya a hanya suka yi sallah, sun yi kuskure. Magana yake kawowa, ku lura da wani abu. Ai kuna ji, wato me muke nema mu fito da shi a nan? Ai kun ga Allah ya kawo mu zamanin ijtihadi, ba haka ba ne? Yanzu a wannan zamanin namu akwai abubuwa da yawa da babu shi a aya ko a hadisi. Abubuwa da yawa ne. Yanzu misali, fata wanda ake tambayar malamai, bari ba ku misali da mutum da ya kasa haihuwa, bai iya kwanciya da mace har a haihu, sai aka ɗebo maniyinsa, aka ɗebo maniyin mata, aka haɗa, sai aka yi ɗa. Kawo mun aya da ce a yi ko ka ko hadisi. Zamanin annabi ba ta ina ke ɗiban maniyi? Ba cewa aka yi ba ya kharuju min bayni sulbi? Ba nan ne aka gano a ina ma mani da nan yake ba. Hadisin Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta aka tambaye shi kaifa yakunu rajul, ya ake mutum ya kama da mahaifinsa ko ya kama da mahaifiyarsa? Annabi ya ce ma'ur rajuli abyad, maniyin da namiji fari ne, wa ma'ul mar'ati asfar. In ba annabi ba kai da sai fa idan jama'a in suka haɗu fa'ala maniyar rajuli maniyar mar'a akthara fi zinillah. Idan maniyin da namiji ya riga, sai aka haifi da namiji da izinin Allah. Haka kuma mace ana sa zai kuma wannan bai huda ya ce annabi sadaka, Wa innaka lanabi, ya ce kai gaskiya, wallahi kai annabi ne. Wannan tambaya wallahi ba wanda ya san sai annabi. Kuma yake imani ya ce amma ba bin ka zan yi wa. Me nake so tattaro hankali ku lura da wani maganar da muke a karatun da ake magana cewa idan mutum biyu suka yi ijtihadi kowa yana kan daidai? A'a. Ɗaya yana kan daidai da lada biyu, ɗaya yana kan kuskure da lada ɗaya. Ana ganewa? Nassin Qur'ani ya tabbatar da inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Wannan nassi sallah lokaci ne. Idan lokacin ta yayi ko me ake ana barin shi a yi sallah. Har ma ya tabbata cewa wanda bai yi sallah a lokaci ba har sallah ta wuce, wasu malamai suna ganin kar ma ya rama ya istighfari. Duk ba akwai maganganu ba, wasu suka ce ya rama kuma ya istighfari. Duk ba akwai wannan ba, kenan ba a barin sallah ta wuce da lokacin ta yayi yin ta. Kan kwadaitarwa aka yi, aka ce a tabbatar an je Banu Quraiza na asar ta musu. Wannan shi ne abin da aka kwadaitar a yi haka. Amma ana iya samun wani dalili ya sa baka je Banu Quraiza ba. Misali makiya su tare ku a hanya. Kamar yau mu wannan hanya muka biyo ta printing and meeting nan, sai muka ga shi an kashe hanya. Ban san an mai da wurin haka ba, sai da muka sake miƙewa gaba muka sake bullo wata da wuri. Kaga inda ba mu fito da wuri ba, yanzu mun samu wani dalili da ya canja mu, muna ganin minti 5 ko 10 zai kai mu, sai gashi mun minti na 20 misali. To duk wanda zai yi tafiya wani abu na iya tasowa ya same shi a hanya. Don haka yin sallah akan lokaci, malaman da suka bibiyo na hadisi, wanda suka yi sallah akan lokaci su da kan daidai. Ana ganewa? Wanda suka yi sallah akan lokaci su ne akan daidai. Waɗancan da ba su yi sallah akan lokaci ba sun yi kuskuren fahimta ne, ba kuskuren aiki ba. Sun fahimci magana da kuskure. Ba haka ake nufi ba. Ana nufin gaggawa, ibara ne na gaggautawa. Da haka su ne suka yi daidai. Jama'a muna gane wannan ko? Wallahu a'lam. Amma bari mu bibiyi maganar shi Alhaji Ibn Hajar Al-Asqalani. Yake cewa wa inna ma fihi tarku ta'alifi liman badala wus'a. Annabi ya bar zargi ne ga wanda ya yi ƙoƙarinsa. Ku lura. Yanzu su da suka yi ƙoƙarin yin daidai, su sun yi ƙoƙarin yi wa annabi biyayya ne. Manufarsu mai kyau ce. Wannan abu ne da za ka kiyaye a matsayinka na mujtahidi. Manufarsu mai kyau ce, ita ce mai yi wa annabi biyayya. Kar a yi sallar sai an je inda ya ce. Manufarsu kenan, asalin manufar mai kyau ce. To haka ake son in za ka yi ijtihadi ya zama manufarka mai kyau ce, ba ka yi ijtihadin don ka sauƙaƙa ma wasu don a ce malam wani akwai sauƙi shi bai da tsanani, a'a. Ya zama abin da kake faɗa haka ka gamsu da shi har a wurin Allah haka yake. Muna ganewa? Sai shi Alhafiz Ibn Hajar ya ci gaba da cewa wa inna ma a cikin wancan kissa abin da za a gano fahimta mai kyau fihi ko tarku ta'alifi man fadala wus'ahu. Annabi bai zargi wanda ya yi ƙoƙarin sa ba, wajtahada yayi ƙoƙarin sa dan ya aikata daidai. Fa yustafadu minhu adama ta'thimihi. Abinda wannan ke gwadawa bai samu zunubi ba. Don me? Bai saba wa annabi da gangan ba, bai saba wa Allah da gangan ba. Barin sallah akan lokaci saba wa Allah. Saboda inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Kuma akwai hadisai da suka tabbatar da me aiki mafi kyawu shine as-salatu fi awwali waqtiha. To yanzu sun saba ma waccan aya, sun saba ma wannan hadisi. Abin da yasa annabi bai zarge su ba don ya nuna cewa ba zunubi suka yi ba. Ana gane ba ba su yi zunubi ba. Me yasa? Domin su ma suna kan wata fahimta ce ko da ba daidai ba. Mecece fahimtar? Suna fahimtar umarnin nan da ya zo yanzu na aje a yi wani assignment special abin da kuke cewa ko aiki na musamman annabi ya tura su. To wannan aikin da annabi ya tura su yana nufin kar su tsaya sai sun gabatar da wannan aikin. Ko ne ya tsaye da su? Wannan fahimtar da suka yi ita ce ta sa suka aikata abin da suka aikata ko da ko ba kan daidai suke ba. Sai yake cewa wa hasilu ma waqa fil qissa.
Abin da ya faru a wannan kissa, annaba da sahaba, wasu daga cikin sahabbai hamalun nahaya ala haqiqati, sun ɗauki wancan hani da aka yi akan haƙiƙanin hani ne da ba za a iya canza shi ba. Kar ku yi sallah sai a Banu Qurayza, tunda hani ne na haƙiƙa, wato hani na wato da za a ce na haƙiƙa da Hausa ma haka za a ce ko a kona. Ai duk wani hani na annabi ne, ai da gaskiya ne. Wato aka ce hani na haƙiƙa, wato hanin da haka yake baya ɗaukar wani tawili. Walam yas'alu, haka ne, walam yubalu bi khurujil waqti, su ba su damu da fitar lokacin sallah ba, ba su damu ba dan lokacin sallah ya wuce, tunda aikin da muke yi annabi ya sa mu ba damuwa. Tarjihan linnahi, saboda su rinjayar da wannan hali da annabi ya hana su. Wannan yanki na farko na sahabbai kenan ko? Yanki na biyu sai suka ɗauka ko alal nahyi al-awwal, haka ne, athani alal nahyi al-awwal, su kuma sai suka ɗauki halin farko, wa huwa tarku ta'khiri salat waqtiha, shine rashin jinkirta sallah daga lokacin ta. Mun gane da suka ɗauko hujjar su. Kashin farko su ne wanda suka ɗauki wannan hani ala hakikati, tunda dai annabi ya hana mu sallah sai mun isa Banu Qurayza, to gobe za a yi ta sai mun yi. Ana gane ba? Kaso na biyu su kuwa sai suka ce ai ko Allah ya ce inna salata, ana ganewa ko ba su kawo aya ba, mun fahimci magana, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sannan kuma wato ba a jinkirta sallah daga lokacinta, mafificin aiki shine as-salatu fi awwali waqtiha. To mu je gaba. Wa huwa tarku a wannan makaranta. Wal ba'd al-akhar, wasu ma amalun nahaya ala ghairi haqiqa, suka ce wancan hanin ba hani ba ne haqiqi, majazin hani, wa annahu kinayatun ala al-hath wal istijal. To kaga duk maganar da nake yi ga ta nan kawo hanin da annabi ya ce kar ku yi sallah sai kun je Banu Quraiza, ma'anar wannan hani ana kwadaitar da su su yi gaggawa ne, wal Isra, su yi sauri ila Bani Quraiza. Ana ganewa? Misali yanzu a ce maka kar ka yadda bakwai ta yi maka face a wuri, kowa kada ya yadda bakwai ta yi masa sai a wuri, da ka taho sai mota ta lalace. Ko ba ba? Yanzu lalacewar mota ya janyo maka jinkiri. To sai aka je aka samu kai ka ƙara da awa, sai aka tambaye ka, sai ka ce mota ce ta lalace, kana da uzuri ko ba ka da shi? To za ka yi samun wani abu. Ana so ne su yi gaggawa. Jama'a muna gane wannan? Mu da ake so kowane mutum ya samu darasin farko a makarantar mu a sakandare, makarantar soja senior sakandare, yadda suka yi cewa ƙarfe 7 ke maka a assembly hall. Har gobe ne na fi son mulkin soja. Ana gane wa? A ni har gobe tsarin soja ya fi. Ni makarantar mu haka na san ana yi, inda nan na fara isa suwa. Ba na ƙarfi sai ka rasa mutane, ashe suna iya cika alƙawari. Wallahi jama'a ɗai ɗaya ne ba sa zuwa assembly hall ƙarfe 7 da musu ciki. Ko daga wani unguwa kake zuwa, abin da soja ya sani 7 taimaka a assembly hall. Kuma haka muke, muna cika alƙawari. Don haka za a yi assembly da mu gaba ɗaya, duk jawabin da ake da shi wani bai buƙatar isan ma wani saƙo. Wani bai buƙata, shi ma ya ji dan yana wurin assembly. Sannan aji nan ne zan fito ban ga yaro ɗaya ba mara uniform. Da mai uniform a waje, ka ga wai yaro mai uniform ɗalibi a wajen aji. Ha! Za ka daɗe baka gani ba. Duka ana ciki, kowa na sauraron kan. Bai yasa? Allah ya rubuce. Yanzu wannan magana da aka faɗa ana son ne a yi gaggawa, da aka ce kowa bakwai ta yi masa wuri kaza. Don me? Don a yi gaggawa. Da cewa aka yi kowa ya tabbata an shiga aji da shi, mutane sun saba. Ana ganewa? To yanzu nan wannan kinaya ce ta me? Ta ana son a yi gaggawa, shi ne abin da ake saƙon ke. Annabi yana so ne su yi gaggawa, ku yi maza ku je Banu Quraiza, kar ku yadda la'asar ta yi ba ku Banu Quraiza, dan su abin nan ɗin dawakin su su isa da wuri. Shi ne ainihin ɓangare na uku, fahimta su ke.
Wa qad istadalla bihi al-jamhur, mafi rinjaye malamai sun kafa hujja da wannan ala adami ta'afimi man shahada. Wannan kissa abin da take nunawa, wanda ya ijtihadi ya kuskure bai samu zunubi. Ya annahu sallallahu alaihi wasallam lam ya'naf ahadan, domin annabi bai zargi kowa ba min al-ta'ifatayn, daga ɓangare biyu. Bai zargi waɗanda suka yi sallan ba, bai zargi waɗanda suka bar sallan ba. Falau kana hunaka ismu, da akwai zunubi, la anafa man azima, da annabi ya zargi wanda ya ainihin yi zunubi, amma babu zunubi. Shi sa annabi ce don me ba, amma babu ko shakka wanda ya yi sallah a lokaci ya fi falala akan wanda bai yi sallah cikin lokaci ba. Zan so mu shiga wannan gaba, amma akwai na farko dai lokaci ya tafi. Na farko ke. Abu na biyu, wancan rana na yi tsammanin waɗancan baƙi namu za su iso. To mun gamu da shi malam da zai mana karatu wancan karatu na ƙarshe. Akwai Sheikh Bashir As-Salafi daga Zaria, wanda shi ya kamata ya karatu wa ranar nan. Na yi bayani cewa shi zai zo kuma da zai bar tattauna wannan matsala ne. Insha Allah bai kaddara ba, ashe sun zo sanarwar da suka ji cewa ba za a samu zuwa ba, haka suka ɗauka ko an so da karatu, sai suka koma. Sai shi Allah ya kaddara kun kira ni kun yi tambaya, insha Allah za ku karatu. Amma wani lokaci in Allah ya kawo mana shi, insha Allah za mu zo da shi don mu amfana da abin da ke tattare da shi. Inda muka ga malami ne zai amfana da mu, don mu ba shi kwana ɗaya biyu ya amfane mu, wannan ba za mu ki ba saboda al'umma su amfana. Muna magana akan ijtihadi ko? In kana jin wannan ijtihadi ijtihadi, sai ka ɗauka kamar wani abu ne wanda kawai duk abin da ya taso ka faɗi ra'ayin ka faɗi nawa. Ba haka mutane suke ɗauka ba, abin ba haka yake ba. Wannan littafin malamai Misrawa suka cikin su ne daga cikin malamai rubuta wannan, da Malam Hassan da kun yi karatu da shi. Ana ganewa manyan malamai na gaske. Sunan littafin shine Zawabitul Ijtihadi wal Fatwa. Ƙa'idojin da za a cika kafin a yi ijtihadi a yi fatawa. Kenan tun daga nan ni da kai ya kamata mu fita. Kai da kai ba mujtahidi ba ne, ni ma ba mujtahidi ba ne. Ku gane magana? Idan ni da kai muka fita kanmu, yanzu sai mu saurari mujtahida. Yanzu ra'ayi ya farko ta tankaɗe ne ta tankaɗe. Da za mu yadda da wannan sai mu zanna lafiya. Ku kuna bayyana ta? Ba kowa ba ne mujtahidi. Ba kowa ba ne mujtahidi. In ka shiga wannan littafin za a gaya maka wane ne mujtahidi. Kai da kaji ka san ba kai ne. Sai dai kai ɗin wani ƙwaro ne kuma. Ana ganewa ai. Kai da kaji ka san ba kai ba ne. Sannan in ma kai mujtahidin ne, a wannan littafin za ka karanci, ba shi kaɗai ba ne, suna da yawa, amma za ka karanci dokoki na yin ijtihadi da ba da fatawa. Ba kowa ba ne yake iya ba da fatawa da ba. A cikin nan in ka shiga koda faharas, ba ina so zan karanta wannan littafin ba. Malamin ya tattauna akan ta'ariful ijtihadi, wai menene ma ijtihadi? Kun bai ci wannan? Sannan menene hukuncin ijtihadi? Menene rukunan ijtihadi? Yanzu don Allah ka tambayi mutum ya san wannan. Menene ijtihadi? Menene hukuncin ijtihadi? Menene rukunan ijtihadi? Sannan in ka gama wannan, sai kuma ka zo ka san nau'uka anwa'ul ijtihad. Ijtihadi kala nawa ne? Kala kala ne, kala nawa ka sani? Sannan majalul ijtihadi, da ina da ina ake ijtihadi? Ko ga aya ga hadisi sai ka ce eh to ni ma a ijtihadi da ba ko suke ba, ga aya ga hadisi, wai shi ma a nashi ijtihadi, kuma kai awa na ƴan mata suka ce dan wake a hotel, ai ka gani ba wata daraja ne ko ba ka ba, kai awa. Jama'a muna fahimta? To don haka majalul ijtihad, sai kuma a mada mashru'iyyatul ijtihad. Jama'a an yi maganganu da yawa. Sannan itlaqul ijtihad wa taqyidul ijtihad, ya iya tsawon da za a iya sakin ijtihadi da kuma iyakance shi. Jama'a muna gane wannan? Kenan dai a dunkule me nake so in ce muku? Ku nemi wannan littafin ku fahimce ku ba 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 kuma ku karanta. Daga nan ne mutum zai gane shi wai.
Idan ka gane kai waye an huta, amma baka san kai waye ba, sai ka riga yin abu ana maka dariya. Kana mutane kallon guri suna maka kallon ayi. Ko ba haka ba? Ana kallon ka mai wauta. To idan muka bar ɓangaren ijtihadi muka koma ɓangaren fatawa, tunda ta fi sauƙi sauƙi yanzu kowa mufti ne. Ko ba haka ba? A san yanzu sai mutane su je su ɗauko wani malamin su mai bin ra'ayinsu sai su fara kiran shi mufti. Eh? Mufti. Yanzu kai ana maganar malamai a ƙasar nan, Malam Sheikh Ahmad Adam Al-Garkawi. Ni dai ina jin duk littafan da nake da su, kaso 90 na littafai na an karance shi ne a wurin malam na aji. Ba ga sun tsufa, wani ma rubutu gefe ni ya goge. Amma muka baro muka zo nan yawon cinani, wasu na nan suna karatu. Kuma shi ɗin ke karantar da su wannan shekarun aru aru. Har yanzu yana nan, ni ban san iya littafin da aka sauke a wannan majalisa. Ɗaiɗaikun littafai za ka ɗaga ba a karanta shi a wurin da ba, wasu ma mujalladai, kuma karanta ake kaɗan kaɗan karatu na fahimta kuma na gane. Har yanzu ban taɓa jin wani ɗalibin sa ya ce masa mufti ba. Eh? Har yanzu ban taɓa jin wani ɗalibin Sheikh Ahmad Adam Algarkawi ya ce ma Algarkawi mufti ba, ban taɓa ji ba. To kai wanda kake ce mufti, me dalilin ka? Wa ya naɗa shi mufti? Ko ba haka ba? Ko a'a san rai ne da yake yanzu addini ya koma siyasa. Kowa so yake daga mufti al'am. La hawla wala quwwata illa billah. Wallahi jama'a mu kiyaye. Addini ba wasa ba. Allah ya ba mu ikon kiyaye. Idan ka koma ɓangaren fatawa, menene fatawa? A tambaye ka mecece fatawa? Tambaya ko? Duk ba haka ba? Menene fatawa? Sannan bayanin nau'ukan fatawa da mahimmancin fatawa da kuma hukuncinta. Duka wannan ana son sai ka sani. Sannan daga cikin abin da ake so, sharuɗa na fatawa. Sannan ladubban mufti, in kai mufti ne menene ladubban da sai ka ladabtu da su? Kamar ai akwai adab na alƙali. In kai alƙali ne, na farko ba a san ka riƙa zama majalisin mutane a ta hira, saboda kai alƙali ne. Akwai abin da mutane suna iya kai baka iya. Duk wanda ya zama alƙali za a ga rayuwarsa ta koma daban, saboda yanzu ko da yaro ka ga alƙali ko ina a je wa'azin unguwa ka za ka gan shi baga, wannan ba na tsatsa alƙali ne. Kwarai kuwa, ana son ya zauna gida, ya zauna majalisin ba da ilimi, ya rinka yin abubuwa na natsuwa, kullum yana cikin karatu kamar likita. Kaga lauya, kaga likita, kaga alƙali ba su rabo da karatu. Domin gobe da safe wata mace na iya zuwa ma da alƙalancin da za ta ruɗa ka wannan. Gobe da safe kullum kana cikin karatun sharrin mata, karatun sharrin maza, karatu duk wani mai ha'inci ya zama ka sha gaban shi. Duk ta inda ya kullo kana ganin shi, to karaman magana ce, alƙalanci. Amma yanzu sai ga alƙali buguzun buguzun ko ina yana yawo ba nutsuwa, wai shi ma alƙali ne. Kaga akwai wasu abubuwan da mutum bai tsare ba a matsayin shi na me na alƙali. Ana ganewa? Hatta turawa suna girmama doka. To wanda ka gani yana lafiya sai gashi da wani buzuzun gashi a ɗauke kan. Abin da ke nufi wato ya sha karatu, ya san dokokin ƙasa haka shi ya bari. Kawai haka ba, kaga ya girmamawa ce. Wannan abin an baka shi kasa za ka riƙa jin cewa kai fa mutum ne na musamman. Ya kamata a same ka da wani ɓangare na natsuwa, da bin ka'idoji, da tsayawa kan doka, kuma da nuna mutane muhimmanci mai bin doka. Wani lokaci za a ga lauyoyi suna yin karin magana su liƙa jikin mota cewa kar ka zama mai fushi ka riƙa kai mutane duka, get a lawyer. Duk ba suna ba, suna koya wa mutane cewa ku saba da bin doka, kar ku riƙa ɗaukar doka bisa hannayen ku. Duk ba suna yin wannan ba. Idan haka dole a samu wanda suke abin to ina ga ainihin wanda yake zai ba al'umma fatawa cewa kaza haram ne ko kaza a yi ko kada a yi shi. To ana son ya ladabtu da wasu ainihin ladubba. Sannan a wane yanayi ake ba da fatawa? A wane yanayi ko kawai sakin ta ake? Duk za a karanta wannan. Sannan akwai wasu ladubba da dai shi dai wanda zai ba da fatawa sai ya ladabtu da su duka wannan mutu. Ba a tambayar wanda bai dace ba da fatawa ba. Ba a tambayar wanda bai cancanta ba da fatawa ba. In za ka kai fatawa, shi yasa ƙasashen da suka ci gaba suke da darul fita.
Akwai Darul Ifta al-Misriya, akwai ma abin da majalisar fatawa ta malaman duniya, wanda Sheikh Gumi ai lamba ne ko majalisa malamai ta duniya. Da za a ji tsoron Allah, fatawa, musamman fatawa da take da rikici, a ɗauke ta a kai wannan wurin, su tsaya su yi bincike, malamai su ƙara wa juna sani, sai a fitar da fatawa guda. Amma yanzu a ga fatawa muta dani ba, in yi fatawa ya halatta, wancan yi fatawa ya haramta, mu yi ta ruɗa mutane wanda ke su ma laifin su ne da ba su ce su yi karatu ba, ba haka ba, laifin su ne. Ni na sha ba da wani bayani a sako min aka so sa tamama, ga wani kuma ya faɗa aka samu kamar tamama. Idan akwai Darul Ifta, in ya saki fatawa duka yi hakura a bi ta Darul Ifta, ko da na saba ma Darul Ifta, sai in hakura da tawa fatawa don me ga ta Darul Ifta. In ba haka ba, ba za a samu tsari. Jama'a ku fahimce? Yawwa, in ba haka ba za a samu tsari. Sannan ba za ka je wajen mutum ka nemi fatawa ba sai ka tabbatar da iliminsa da adalcinsa da tsoron Allah. Da jama'a, akwai maganganu cikin littafin nan wanda duk ɗalibin ilimi ya kamata ya sai dai kada wanda ya zo mun abin littafi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sauke wata barin sauke wannan.